Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad. Wato ci gaba da tutorial saka abubuwan da ya danganci wato forex trading a wannan YouTube channel namu. Before kun ba ku manta ba, mun sanya $500 a wato wannan account din wanda yake is a demo account, inda muke testing strategy akan wato kasuwar nan. Inda na shiga kasuwa sau biyu, waɗanda ba ku manta ba na nuna muku live video a inda na shiga kasuwar nan da inda kuma na sa take profit da sauransu. So idan kuna so ku fahimta abin da na yi a nan, za mu zo nan sai mu sa last week. Gashi yana kan last week, kun ga ya nuna yana ya yi tafi take profit. Ɗin kun lura a nan wajajen, ga wani waje nan after euro USD ɗin nan, banda layi na ɗaya, na biyu na ƙasa ɗin nan, za ku gashi nan a ƙarshen shi an yi wani ɗan decimal, an sa wato take profit, TP kenan. A na gaban ma shi ma gashi nan, kuka lura da kyau da kyau za ku ga TP, gashi nan take profit kenan, shine TP ɗin nan, waɗanda ba kuɗi ba ne kaɗan, 125 US dollars. Yanzu a ce ka yi investment $500 sannan in one trade ka samu $125, ai kuɗi ne wanda ba kaɗan ba. Wanda idan zan shigo da ku cikin calculation ɗin nan, za ku ga me muka samu. A bashi mun sai dollar akan 560 times 500 shine zai kama 280,000 naira. Sannan 125 nan times 560, muga muna da 70,000 naira, which is mun yi made in shi as a profit. So abin da nake son kara muku bayani akan nan a wannan wajen shine trading forex is also sweet like crypto trading. So the moment da ya zama da cewa you have master forex trading, insha Allah za ka rinka samun kuɗaɗe. Kuma sannan a kodayaushe za ka kasuwar kana binta ta nan kana samun kuɗi, sannan kana binta ta can ma wato kana samun kuɗi. Shi forex trading ya sha bamban da crypto trading. Shi forex trading ana iya yi selling abu kuma ana iya buying din abu. So wannan selling da buying din yana determining wani irin situation wato wannan kasuwa ke ciki, kace kamar mu ce economic data, wanda a gaba insha Allah muka ci gaba da bayanai za mu rinka kawo muku bayani dangane da ainihin wato shi wannan economic data din da menene shi, ya yake tafiya da duk sauransu insha Allah. So wannan entry din da muka shiga shine na kan wato euro USD, despite muna cikin wato weekly. So at last za ku ga gashi nan euro USD muna kan wato wannan abin ne wanda analysis din ya is based on 4 hours, wanda muka zo muka sa take profit din around this place, wanda kuma ya zo ya hitting ya ɗauka mana ainihin wato profit ɗin nan. So insha Allah a gobe ko kuma ranar Monday za mu ci gaba da tutorial saka abun da suka danci wato shi ta wannan kasuwa ta forex nan. Amma a gurguje kafin wannan za mu yi bayani akan wato limit order da sauransu. Shi wato limit order, yadda ake setting din shi, in ka shiga kan kasuwa kamar yadda kuke gani na shiga ne, ka zo wajen abin nan da nake wajen market execution, sai ka ce buy limit. To in kana so ka yi buy limit a nan wajajen, za ka zo ka sa wani price kake so ya siyan ma. Sai mu je mu ce muna so ya siyan mana 1.13815. In ka duba wannan ɗan rubutun da yake nuna min wato wajen icon ɗin blue da red ɗin nan na gaban shi, za ku ga yayi above market entry. Shi market entry shine wannan wajen da ya rubuta wato wannan blue din rubutun nan, shine wajen market entry inda price na market yake. Shi kuma red shine price inda market ya baro ya duro zuwa wannan price din. Ina fata an fahimta. Akwai ask, akwai bid. So we all ask shine buy, sannan bid shine kuma sell. Ko da yaushe idan kana cikin forex ka rinka tunanin wato we have ask and bid. A inda wato spread ya fi yawa shine inda wato bid yake, wato sorry, inda ask yake, wato buying kenan. So kana a ask shine inda spread yake. Shi wannan spread din kowane broker suna iya su samar da shi domin ya zama da cewa wasu suna bayar da shi a matsayin charges na yadda za su wato yadda za ka shiga kasuwa. So a yaushe idan kana neman wato ka shiga broker, sai ka nemi the tightest spread, wato a broker waɗanda suke da they are very tightest, ya yi ƙarami da yawa. Sannan kuma in kana shiga market, either sell or buy, za ga spread ɗin is very okay to you. Akwai wasu za ga spread ɗin su idan ka zo kai shiga a entry ɗin kamar yadda yake 1.3671 ɗin nan, sai ga ya kai ka can sama, wato nambobi na 1.13980. To meaning sai fa kasuwa ta zo ta wuce wannan wajen sannan ta koma entry point ɗinka. Idan ka zo ka sai kasuwa a ƙasa ka ce mata buy, maimakon ta taking advantage of that place na ƙasa ɗin nan ta yi ma buying ɗin wannan kasuwa, sai ga ta zo ta kai ka sama da A ce 10 pips, 20 pips, wani wajen haka za su kai ka. So sai ya yi above 20 pips ne, ya ci gaba da yin sama, ya je above, sannan za ka fara ganin ka shiga zuwa wato ainihin riba. To insha Allah anan za mu dakata. A gaba idan muka ƙara fahimta abin, sai mu ƙara muku bayani akan me na gaba. Insha Allah lokacin ma kasuwa ta bude, zai mu ga wani abu za mu siya, mu sa take profit and stop loss kamar yadda muka saba. Da wannan nake cewa sai an ji makara. Kuma ta ko da yaushe ku yi subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda dukkanin wasu information za ku ringa samu right away da zarar mun dora on today. Happy trading, goodbye.